Abin mamaki dai baya ƙarewa yayin da Najeriya ta shiga cikin ruɗani da kuma alhini da mutuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Wasu kuwa murna suke yi da wannan mutuwar tasa. Duk da dai masu iya magana na cewa ba a dariyar motar gawa, domin kuwa wata rana za ka tsinci kanka a ciki. To amma ina, wasu jama'a babu ruwansu, murna kawai suke yi akan wannan mutuwa ta Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari da ya rasu ne a wannan Lahadi 13 ga watan Yuli shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 4:30 agogon birnin London. Domin ya rasu ne a wani asibiti a birnin London. Tun bayan rasuwarsa ne manya da kuma jigajigai a siyasa da addini da sauran al'amura na yau da kullum a Najeriya ke ci gaba da wallafa saƙon ta'aziyya. Kaɗan daga cikin waɗanda na ga sun wallafa saƙon ta'aziyyarsu a shafukan sada zumunta sun haɗa da gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP a shekara ta 2023, Farfesa Isa Ali Pantami, tsohon minista a lokacin mulkin na Buhari. Kai, ba sai mun tsaya ma lissafi ba, suna nan da dama. Shi ma kansa uban tafiya uban gayya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa kamar yadda ya wallafa, inda tuni ya ba da umarni wa mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban ma'aikatansa na gidan gwamnati Femi Gbajabiamila za su garzaya London domin towa da gawar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan ya bayar da umarnin a sauke tutocin Najeriya ƙasa-ƙasa duk dai don martaba wannan tsohon shugaba. Baya ga haka kuma ya ba da umarnin taron gaggawa a gobe Talata, zai tattauna da 'yan majalisar zartarwansa duk dai akan wannan mutuwa ta Muhammadu Buhari. Idan muka dawo ta batun masu murna da mutuwarsa kuwa, mafi yawan tsokaci da ake yi a sashen comment section da 'yan kudancin Najeriya, da wahala kan da suka nuna alhini ko tausayawa ko ma addu'an Allah ya gafarta masa. Mafiya yawansu baƙaƙen maganganu kawai suke gaya a kansa. Tsokacin da suka fi ba da mamaki da kuma ɗaukan hankali shi ne waɗanda suke fitowa daga Sowore, wanda shi ne mamallakin jaridar nan ta Sahara Reporters kuma wanda ma ya sha yin takarar shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda ya riƙa wallafawa a shafukansa na sada zumunta. Babu alheri ɗaya da yake faɗa akan tsohon shugaban ƙasar illa baƙaƙen maganganu da wasu maganganu, kamar yadda nan yake wallafawa yake cewa Najeriya tana kashe fan 3,000 a kowane dare a lokacin da Buhari yake jinya kafin mutuwarsa. Sannan ya sake wallafawa inda yake cewa Buhari a matsayinsa na shugaban Najeriya babu komai ba ne in ban da tarkace ba. Ya yi shekara 8 amma babu abin da ya tsinana sai munanan manufofi, ƙara ƙaƙaba wa 'yan Najeriya baƙin talauci, rashin tsaro da kuma gurɓataccen shugabanci. Ya yi wa mutane alƙawarin cewa zai kawo sauyi, amma ya buge da kawo musu musiba. Haka dai yake ta wallafe-wallafe da ɓatanci ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan ka leƙa sashen tsokacinsa kuwa, 'yan kudancin Najeriya duk abin da suke ta faɗa kenan. Daga wanda ke cewa to ai dama tun tuntuni ya mutu, dama tun yana shugabancin ƙasa ba Buhari ne ke shugabancin ƙasa ba. Ka san tun a lokacin sun laƙaba cewa wai Jibrin ne daga Sudan ba Buhari ba ne. To abu fa ba wai iyaka 'yan kudancin Najeriya ne ya tsaya ba, a'a, har nan namu arewacin ma akwai wanda suke ta murna da mutuwan Buhari. Kamar yadda wannan mutumin yake ta yawo ba da sifika ko a kasuwa ne ko a ina ne oho, gashi nan yana ta Buhari ya mutu, wasu kuma a gefe suna Allah ƙara nauyin ƙasa.
Ya mutu. Buhari ya mutu. Jama'a, Buhari ya mutu. Yawa, barka dai. Jama'a, Buhari ya mutu. Jama'a, Buhari ya mutu. Buhari ya
Nan ma dai ga wasu yara su ma suna ta Buhari ya mutu, suna bubbuga jarkuna, suna ihu, suna gudu a kan tituna. To Allah Ubangiji ya kyauta dai, shi dai wanda ya mutu ya riga ya mutu. Baya da sauran wani abin da ya rage masa, sai dai can ya shuka abin da ya girba, in ma alkhairi au akasin haka. Sa'annan mu kuma a musulunci, annabinmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hore mu da cewa Ko ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. To amma dai ba a tare an zama ɗaya ba, kamar yadda kowa zai shaida, masu alhini da wannan mutuwa tasa sun ninninka waɗanda suke murna da mutuwar tasa. Hasali ma mutane da yawa ma suna ta wallafawa a shafukansu na sada zumunta cewa su sun yafe masa ma duk wani laifin da ya musu, har ga Allah tsakaninsu da shi sun yafe masa. To yaya kana ga kai ma za ka iya yafe wa Buhari ko kuma sai an haɗu a gaban Allah? Mu je mu tattauna a comment section. Game da ba shirye-shiryen dawowansa Najeriya da kuma yi masa jana'iza da kai shi gidansa na gaskiya kuma, gwamnan jihar Katsina ya tattauna da DW Hausa inda ya bayyana yadda za a gudanar da jana'izar tasa. Yadda ya ce ana sa rai idan komai ya tafi daidai yadda aka tsara, zuwa yammacin Litinin ana sa ran za a yi masa jana'iza.
Ya Excellency, ya kuka ji da wannan rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ke da rayuwa kuma ya anshi rayuwar babanmu, ubanmu, uban ƙasar nan, Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna yi ma mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya baki ɗaya ta'aziyyar rashi, tunda wannan rashi ba namu ba ne, na ƙasanmu ne. Mun rasa ubansa jagora wanda rayuwar shi baki ɗaya ya kafa ta ne akan yadda zai taimaki talaka, yadda zai talaka ya samu sauƙi na rayuwa. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba wanda ya samu martaba da ƙauna a irin yadda ya samu a faɗin rayuwar shi. A cikin ikon Allah ina nan ƙasar Ingila, Allah ya anshi rayuwarsa. Na zo ranar Juma'a domin in duba shi, yau kuma muna shirin tahowa gida muka samu rasuwar shi. Mun je mun mashi addu'a kuma ga mu mun tafi, za mu komo gida mu jira su mu tare su, tunda labarin da ke gabanmu yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa zai zo ya taho da gawar domin a yi mata sutura.
Kamar a ina za a yi wa shi tsohon shugaban na Najeriya jana'iza?
Yanzu muka rabu da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaki za a kai shi gida a Najeriya, a garin Daura a jihar Katsina, a yi mashi sutura. Kuma insha Allahu da safe za su baro birnin Ingila domin mataimakin shugaban ƙasa ya taso daga Najeriya yanzu ya zo ya tafi da gawar shi bisa ga umarnin shugaban ƙasa. Kuma za mu je Katsina mu tare su a yi mashi sutura a garin Daura da izinin Allah.
Kamar an sanya lokaci da rana misali na yin jana'izar?
Ba za a iya sanya lokaci ba, amma dai rana in Allah yadda a gobe muke sa ran za a yi zana'i da shi.
Ranar Litinin kenan.
Gobe insha Allah muke sa ran za a yi zana'i da shi, saboda muna sa ran mataimakin shugaban ƙasa zai iso birnin Ingila cikin dare. Da safe za su taho da shi mamacin, a kawo shi a birnin Katsina su sabka, mu ɗauke shi mu wuce a garin Daura domin yi mashi sutura. So ana dai sa ran kila zuwa la'asar da izinin Allah kila sun iso, kuma kila wajen wannan lokacin ana iya gudanar da zana'ida in dai duk tsarin da aka yi ya tabbata kamar yadda na bari a bayana.